Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 32 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ko da suka dawo sun tarar da Hanifa ta dawo gidan. Barka da zuwa mama, Aban ya faɗa. Ya kake? Lafiya ƙalau momi. Daga haka ya wuce ɗakinsa ya ɗauko tab ɗinsa ya zo ya haye kujera ya ɗauki tea ɗinsa da aka ajiye mishi yana sha. Abunsa ne ya haɗa masa bayan ya gama ya raka shi ya masa wanka sannan ya kwanta. Tare da shi suna surutun sa sai da ya bacci. Sannan ya tashi ya gyara masa kwanciyarsa ya kashe fitila. Hanifa, kaka za ta je umara tare da Abun, idan suka dawo zan sa shi a makaranta, kin ga bakinsa ya ƙara buɗuwa sosai, gashi yanzu ya cika shekara 3. Ok, ba damuwa, Allah ya nuna mana. Amma Hamra ma fa tana shirye-shiryen zuwa mana Ramadan a nan. Kuma ba don kowa za ta zo ba sai don Aban ɗin. Sai ta zauna ta jira sa, ai dole nan za ta yi sallah. Su kuma wata ɗaya ne za su yi, za su yi daidai kenan, kada ki damu. Taɓe baki ta ce shikenan. A hankali abu kamar wasa soyayya Afif ta fara mamaye ruhi da sassan jikina. Mutum ne mai nutsuwa da baiwar iya kalami. Tun bana son amsa mishi har ya kai da a hankali maganarsa ta gama yin tasiri a zuciyata, wanda na gama amincewa a raina babu wanda zan aura sai shi. Ga Afifa ita ma ƙawancenmu ya ƙara girma sosai ta sanadiyyar soyayyarmu da Afif. Wanda ko Naira bata san cewa ina tare da shi ba. A school yake zuwa mu sha hiranmu, gashi yanzu ya sanyo ni a gaba. Wai shi dole yana so ya zo gidanmu ya gabatar da kansa. Ni kuma sanin girman alƙawarin da na ɗaukar wa musamman Uncle Idris yasa nake masa kwana-kwana domin bana so in watsa mishi ƙasa a ido. Shi yasa kullum sai dai na kwantar masa da hankali in bashi haƙurin cewa yayi haƙuri, idan na shiga last semester ta final year ni da kaina zan ce ya turo a yi magana. Abin da ya ƙara kwantar min da hankali na akan Afif shine dukkan 'yan gidansu suna matuƙar so na. Kowa ya san da labarin soyayyar mu har abbansu. Yau ma sai da muka gama shan hirar mu ta soyayya sannan na dawo gida. Ina shigowa mama ta kalle ni ta ce, "Bahiyya, wai me yasa yanzu kike ɗaukar lokaci baki dawo ba? Da fa ba haka kike yi ba." Mama, yanzu go-slow ne yake yin yawa a hanya shi yasa. To yi sauri, malama tana neman ki yanzu. To na ce mata sannan na shiga ɗaki na aje kayan karatu na. Kai tsaye na fito na wuce gidan malama. Ina yin sallama na shiga falon ta, ido na ya sauka akan maman Khadija. Da sauri na ribas da nufin komawa, sai dai cak na tsaya jin malama ta daka min wata uwar tsawa da bata taɓa min ba tunda muke da ita. Tsayawa kawai ne ba tare da na juyo ba yayin da maman Khadija ta taso ta zo ta tsaya a gabana. Ta ce, "Ni ba zan tilasta ki alaƙa da ni ba Bahiyya. Amma kafin nan ina so sai kin faɗa min dalilin guduna da kike. Laifin mene miki haka?" Kai tsaye na ce mata ba komai. Ƙarya kike yi, ki buɗe bakin ki ki yi magana. Hawaye na na share. Raina a matuƙar ɓace ne na ce malama ta ba mu wuri don Allah. Bayan ta fita ne na kalle ta na ce, "Wai har tambaya ta kike yi me ya faru bayan kun haɗa baki ke da ƙawarki kun tarwatsa min rayuwata? Ƙaramar yarinya da ni babu abin da na sani haka kuka yi amfani da ni saboda ina buƙatar taimako kuka tarwatsa min rayuwata." Hannayena na haɗe alamar roƙo tare da dokar da kaina, hawaye na bin idona. Na ce, "Wannan ɗin ma da kuka yi ya isa haka. Ina roƙon ki don Allah ki daina shigowa rayuwata. Ki bar ni ki yi tafiyar ki don Allah na roƙe ki." Daga haka na fice kawai na bar ta a tsaye yayin da ƙwaƙwalwarta ta shiga cikin tsananin ruɗani da damuwar rashin sanin me yake faruwa. Bayan ta fice, maimakon ta tafi gida, darar gidan Hanifa ta yi wa tsinke. Ita a zuciyarta ta shiga tunanin me ya faru bayan bata nan. Yayin da rashin sani ya sa Bahiyya ta yi tunanin cewa ai maman Khadija ta san komai dangane da abin da ya faru. Tana shigowa ko zaunawa ba ta yi ba ta kalli Hanifa a tsaye ta ce, "Hanifa, me kika aikata wa Bahiyya bayan tafiyata?" Hankalinta kwance ta ce, "Me ya fa, wani abu ta faɗa miki cewa na yi mata?" Eh, ta faɗa min abin da kika yi mata, ƙarin bayani nake so daga bakinki. To ai tunda ta gaya miki shikenan, ba wani abu ba ne.
Ɗaukan ɗana ta yi. Ita ta ɗaukan nauyin shi bayan ta amince akan in biya wa mahaifiyarta kuɗin aikinta a wannan lokacin. Tas Rasiya ta sauke mata wani irin zazzafin marin da bata taɓa tsammani ba, wanda ya saka ta dafe kunci ba shiri. Cikin tsantsatsana da nuna ɓacin rai ta nuna ta da yatsa ta ce, "Amma kin karya yadda da ne miki, Hanifa. Kin karya yadda da ne miki. Yanzu dama abin da kika yi kenan? Allah zai saka mata, kuma da sannu zaki ga sakayyar abin da kika aikata mata. Ƙaramar yarinya ce fa, me ta sani? Me ya ta miki da zafi haka? Duk matan da suke a cikin duniyar nan ga su nan masu zaman kansu, suna nema da kansu a biya su. Baki ga wadda zaki zalunta ba sai wannan ƙaramar yarinya Hanifa. Kin ce kin tsane ta, to akan me kika tsane ta? Shikenan, babu komai." Daga haka ta juya ta fice daga gidan ta nufi gidanta, hawaye na bin kuncinta. Har ta isa gida zuciyarta ta gama karyewa. Dole yarinyar nan ta ji ta tsane ta. Ta riga ta gama ganewa komai ankare da Hanifa. Wato Hanifa abin da ta yi kenan. Bata aikata hakan ba sai da ta shirya, amma kuma idan ta san wata, ai bata san wata ba. Murmushi kawai Hanifa ta tare da girgiza kanta ta shige ɗaki. Ita a wurinta kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda ta riga da ta san ta gama da rayuwarta. To ai shikenan, ita babu komai. Zaune muke a motar ya Afif muna shan hirar mu kamar yadda muka saba. Sai faman magiya yake min yana faɗin, "Bayya, please mana. Kawai yau." Girgiza kai ne na ce, "Ya Afif, ni fa tsoro nake ji. Ba sai mun fita daga school ba." Agogon da ke ɗaure a tsintsiya hannunsa ya duba ya ce, "Har yanzu muna da ragowar awa 2 kafin ki koma last period ɗinki. Yau fa kawai please ki bani dama mu canja wuri yau. Soyayya ta a wuri ɗaya ta ishe ni. Wai kina jin kunyar wani ya gani ne a matsayin wanda zaki aura ne?" Da sauri na girgiza kaina ina murmushi na ce, "Ko kaɗan yaya Afif. Kai ne wanda zan aura, ba ni da wanda ya fi ka. Kuma zan iya bugun gaba da kai in nuna ka a duniya a matsayin uban ‘ya'yana. Kawai dai ka yi haƙuri ka bari lokaci yana zuwa na yin hakan." "I, na ji dai, amma duk da haka ki amince mu tafi please." Ajiyar zuciya na sauke tare da kaɗa idanuwana na ce, "To shikenan, amma ba za mu wuce awa 1 ba yaya Afif, please." Gyaɗa kansa yana mai sakar min kyakkyawan murmushinsa mai ƙawata fuskarsa ya ce, "Na yadda, yanda kika ce haka za a yi, sarauniyata." Wani haɗaɗɗen wajen saida abinci ne wanda yake a Maitama. A wani kyakkyawan waje muka yi masauki wanda ya amsa sunansa wurin kyau da tsaruwa. Komai na wurin an shirya shi cikin tsari da burgewa na ɗaukar hankali. Na ji farin ciki sosai a raina, ina ƙara jinjina wa soyayyar yaya Afif a gare ni. "Me kike so a kawo miki?" Kada idanuwa na na ce, "Wani abu na special shi za a kawo min." Gyaɗa kansa yana murmushi ya ce, "Shikenan." Daga haka ya saka aka kawo mana wani tsadaddan abinci mai shegen daɗi, ga kuma snacks a gefe da aka naɗe shi da abu na musamman. "Me ya tunaninki a kaina? Mu yi aure yaya Afif?" "Ban ga alamun hakan ba saboda kin ƙi bani damar bayyanar da kaina a wurin mama da kuma Uncle Idris." "Yaya Afif, please ka yi haƙuri, lokaci yana zuwa. Kin san wani abu Bahiya? Ni ba ƙaramin yaro ba ne, bana so ko kaɗan daga family ɗinki a zarge ni da aikata rashin gaskiya a kanki. Domin takura yarinya a school ni a wurina ba abu ne mai kyau ba. Ko ni ne zan ga laifin Afifa idan ta aikata hakan. So wannan ba abu mai kyau ba ne, ni na fi son duk abin da zan aikata in aikata shi akan gaskiya. Kada rashin adalci ya shigo. Kin san haka. Sannan kin san ni Nigerian Navy ne. Kwata-kwata ba zan wuce lokacin da aka bani ba. Sannan kuma an bani wata 6 ne wanda zan yi shi a US. Gaskiya zance ba zan tafi ba sai kin bani dama na zo gida. Iyayena sun shiga an yi magana, kin ga daga zarar na dawo bana so mu wuce sati 2 ba mu yi aure ba." Wani iri na ji a zuciyata wanda sai da ne zuƙan lemo nake yi, amma sai wani irin zuƙan lemo yake gaba ba shiri ƙoƙarin daidaita kaina ne. Na ce, "Yaya Afif, Lokaci kaɗan ya rage mana mu kammala, bai fi shekara da wata 4 ba. A lissafi na ka yi haƙuri ka bari ka dawo mana. Na ji ka ce kuma fa sati 2 kana dawowa za a yi aure. Kalli yadda ka sa na kusa ƙwarewa ina zuƙan lemu. Bayya, tsoro nake yi kada wani ya zo bana nan ya aure ki. Ya bar ni ina can na buɗe baki. Shi yasa kika ji na gaya miki gaskiya ta. Wata 6 ne kawai course ɗin. Ke kuma kina zancen saura shekara 1 ku gama karatu, gaskiya ki yi haƙuri. Da cikakken ƙwarin gwiwa na ce mishi, Yaya Afif, babu wani bayan kai, ka yarda da ni, ka kwantar da hankalinka, da a ce ina da wani da yanzu kai kanka ka sani. Na san girman alkawari, ba zan karya ba har abada. Idan ka ga ba mu yi aure ba, to sai idan kai ne ka fasa. Ba zan ma fasa ba Bayya, ba abin da zai katange ni daga aurenki idan ba mutuwa ba. Hira muka sha sosai mai tsayi, mai kuma tsayawa a rai, wanda har ba mu san cewa lokaci ya taho sai daga baya na ankare. Da sauri muka koma, ya mayar da ni school, shi kuma ya tafiyarsa. A yanzu yanda soyayya Afif ta girmama a zuciyata ne wani irin nisan da bana jin kira. Kuma na gama yankewa a zuciyata, daga zarar ya dawo kamar yadda ya buƙata zan gabatar da shi a gida. Ko auren ne sai mu yi kamar yadda ya ce, in ƙarasa karatuna a gidansa. Wata 2 da yin maganar mu na shirya daga school na raka ya Afif airport kamar yadda ya nema, wanda direban gidansu ne ya ɗauke mu, daga can zai dawo da ni school. Bayan mun gama yin sallama ne na juya zan shiga mota har da guntun hawaye na. Muka haɗa ido da wanda na cire rai da sake ganin sa a rayuwata. Sanye yake cikin kyakkyawan uniform ɗin masu aikin jirgin sama, wato pilot. Kyansa sai ya daɗa bayyana ma fiye da yadda na saba ganin sa. Shi ma cikin karsashinsa da zafin nama irin na matashin saurayi mai jini a jika. Ya nufo ni da sauri ya tsaya a gabana ya kalle ni cikin murmushi. Ya ce na yi addu'a kuma ummi na ma ta daɗe tana yi min addu'a da in dai ke rabona ce Allah zai sake haɗa mu. Cikin ƙarfin hali na ce mishi mijina na rako zai yi tafiya. Ƙarya ne, kin daɗe kina wasa da hankali na Bahiya, amma ki sani yanzu ba za ki taɓa tsere min ba. Insha Allahu mun haɗe yanzu har mutuwa. Ba ruwana da kowaye ma, zan tsaya a namijina in yi faɗa a kan sanki. Na daɗe ina neman ki har kwantawa ne jinya saboda ke. Kin zama tamkar aljana wanda har ummi take ganin cewa wai gamo na yi. Da a ce kin yi aure da ƙaddara ba za ta sake haɗa ni da ke ba, na yarda da wannan. Tausayinsa ne ya kama zuciyata, tabbas ni ma ba zan ce na manta da shi ba domin shi ne mutum na farko da ya saka nishaɗi da dariya a cikin rayuwata. Duk da cewa duk haɗuwar da muka yi ba mu yi tsayuwar cikakken minti 30 ba, amma kuma yanzu idan na ce zan fara alaƙa da shi na ɗauki turbar saɓa alƙawarin wanda hakan bai kamata ba. Kada ki yi min ƙarya Bahiya, kada kuma ki ce za ki guje min. Ki bani dama, duk wani information a kanki ki bani shi muddin kina so in samu salama a cikin rayuwata. Ƙoƙarin daidaita nutsuwata ne sannan na kalle shi na ce magana ta gaskiya Shurem, wannan da na rako shine wanda zan aura, zai je course ne na wata 6. Daga zarar ya dawo sati 2 za mu yi aure da shi, an riga da an gama magana. Bahiya, a ranar da za a ɗaura aure ma ana fasawa, ballantana wata 7 mai zuwa. Kada ki ce za ki yanke mana hukunci a tsakaninmu wanda ke ma baki da tabbacin ina ƙaddarar mu za ta kasance. Na ji na kuma amince da shi ne wanda za ki aura. Amma kuma ina so ni ma ki bani dama. Idan har yayi nasara a kaina na yarda zan ɗauki hakan a matsayin ƙaddarata. Idan kuma na yi galaba a kansa shi ma ya yi haƙuri, ya yarda da ƙaddara kawai. Na san cewa babu wani alƙalami da zai yi min, babu wani kalami da zai yi min wanda zai sanya ni na canza ƙudurina akan Yaya Afif. Bar na yarda kuma da zantukansa ta wani ɓangaren wanda kai tsaye na gyaɗa kaina na ce shikenan. Nan muka yi canjin namba na kuma bashi adres ɗina na makaranta, kafin nan na san zan shirya yanda zan tunkari gaba. Mun fi minti 30 a tsaye a wurin muna magana, wanda a nan ne na gane cewa shi ɗin ɗan Kaduna ne. Aikinsa ne ya kawo sa da ya samu hutu yake komawa gida. Daga ƙarshe muka yi sallama da shi. Na shiga mota ya mayar da ni school.
Idan na zauna ina tunani, ni kaina na san cewa bana kyautawa, kuma duk lokacin da mama ta ji ban san ta yanda zan iya kare kaina ba bayan girman alƙawarin da na ɗaukar mata a hakan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.